Alhamdulillahi, waɗansu ko kuma a ce wani asraru ne mai cike da ban tsadar gaske wanda zai magance maku, kusa in ce maku dawul adibba. Ba sai ka damu da ka je kaza ko kaza ba, duk matsalar da ke damun ku, duk wani kangewa ko toshewa ko wata fitina da bala'in da ba a gane mishi ba, insha Allahu bi qudratillahi ta'ala, idan aka yi amfani da surorin nan guda uku, wannan abu zai zama kamar an yi ruwa an ɗauke bi qudratillahi ta'ala. Wallahi ko ni kaina dauriya ce kawai ta sa zan faɗa muku wannan asararu. Wannan asararu shine za ku karanta surori ne guda uku, ku yi tawassuli da shi. Za ku isa ma ko da mutum uku ne ma in kun so. Sura ta farko mutum ɗaya ya karanta ta da adadin da za mu ambata, sura ta biyu ɗayan ma wani ya karanta, ko sura ta uku ɗayan ma ya karanta, sai a haɗa ruwan wuri guda ɗaya, ruwa daidai buƙata. Mutum ɗaya ma kuma zai iya yi gabaki ɗaya. Wannan sura shine mutum kuma a kalli wani abu guda ɗaya. Akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala. Mafi yawan matsaloli da muke samu a rayuwa da wata duk suna da alaƙa wasu lokuta da mugun nufin mai nufi, tanadin mai tanadi, ko kuma haɗuwa da wani abu wanda yake fitina ko bala'i ga rayuwarka. To shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa yana neman tsarin Allah daga ainihin musibar da za ta same ka bisa tanadin mai tanadi, shirin mai shiri, mugun nufin mai mugun nufi. Wannan surori guda uku su ne: karanta Fatihatul Kitab. Ita wannan Fatiha ɗin za ka iya karanta ta ƙafa 70 a ruwa haka, za a iya karanta ƙafa 70 kowace a yi da bismillahi har zuwa wala dallin amin, guda 70 kar a ƙara. Sai kuma na biyu a ɗauko kursiyu, ita ma ayatul kursiyu ɗin sai a karanta ta ƙafa 70 daidai a ruwa haka daidai buƙata. Sura ta ƙarshe ita ce suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, ita ma sai a karanta ta ƙafa 70. Za a iya haɗa wannan ruwan gabaki ɗaya a wuri guda ɗaya, mutum zai iya sha, zai iya wanke jikin shi ko ɗan yi wanka duka gaba ɗaya a wuri mai tsarki. Ba wanda zai riƙo da wannan bisa duk wani tanadin mai tanadi. Ba na son in ce maka sihiri, ba na son in ce maka ainu, ba na son in ce maka jinnu, ba na son in ce maka ƙullin mai ƙulli, wa min sharrin naffathati fil uqad, ba na son in ce maka wa min sharri hasidin iza hasad. Duk wani abu da kake tsammani ko kake zato, kai wallahi ko ciwo ne wanda an yi an yi an yi bai yiwu ba, kai in kuka ga ba ku ga ijaba ba, to ba ku da yaƙini ko imani ne. Amma ba mutumin da zai ɗabbaka wannan tsari face ya ga kun fayakunu. Abubuwanka ne suka tsaya, harkokinka ne suka tsaya, bi ƙudratillahi ta'ala. Akwai abubuwan da wasu lokuta ɗin ba gaba ɗaya muke faɗa ba saboda menene, saboda su dalilai, amma na tabbatar daga abin da ba a gane ba za a iya tuntuɓar mu domin ƙarin bayani. Assalamu alaika ya Rasulallah.